To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Fatima Ibrahim. Za mu yi magana ne akan exercise. Amma in na ce exercise, za mu tafi deeply ne mu yi magana akan ma'aikatan da jikinsu baya buƙatan exercise, ko kuma ba sa buƙatan exercise bayan sun je wurin ayyukansu sun dawo. Na farko, registered nurses. Ma'aikatan jinya na asibiti sukan hau stairs su je sama su dawo, su yi jigila da patient daga wani guri zuwa wani guri, su je ɗakin likita, su je ɗakin prescription da sauransu. Wannan zirga-zirgar da suke yi ya wadatar. Abin da suke bukata kawai, in sun tashi daga aiki su je gida su kwanta su huta, amma jikinsu baya buƙatar wani exercise bayan sun tashi daga aiki. Na biyu, manoma. Ka je gona, ka yi noma, ka jijjiga jikinka, hannayenka, muscles ɗinsa ka da sauransu, ka yi zufa da sauran abubuwa. Abin da kake bukata kawai shine in ka koma gida, massage, wato ai maka tausan jiki, ko kuma ka samu hutu mai kyau da bacci, amma jikinka bayi da bukatan ka koma ka yi wani exercise na daban. Na uku, akwai police wardens, masu tsayawa akan hanya, irin tituna, 'yan sandan nan da suke tsayawa kan hanya, ana ce musu yellow fever. So irin su suna tsaya, wannan raye-rayen da suke yi da guje-gujen nan da suke yi a kan titi da sauransu da tsalle-tsallen nan ya wadatar. Babu buƙatan a yayin da suka tashi daga aiki suka koma gida su yi wani abu da ya shafi exercise ko su motsa jikinsu. Kafintoci, masu yin aikin plumbing da sauransu wanda dai za a hau. Sannan akwai malamai, irin high institution teachers ɗin nan ko lecturers, za su tsaya akan digadiginsu, akan kafafunsu, su yi aiki ko su koyar da ɗalibai na tsawon awa ɗaya ko fiye da haka, sannan su yi zirga-zirga daga wannan ajin zuwa wannan ajin, daga office zuwa class, daga staff room zuwa guri kaza. Ba su buƙatan in bayan sun koma gida su yi wani exercise. Abinda jikinsu yake buƙata massage ne da ɗan hutu. To, da wa'innan da wasu ayyukan da ban ambata ba makamantan irin wannan, ba sa buƙatan su yi wani atisayen motsa jiki. Abinda jikinsu yake buƙata kawai hutu ne da bacci. Mun yi magana akan mutanen da akwai waɗanda babu buƙatuwan su motsa jiki saboda yanayin ayyukansu da sauransu. So yanzu za mu taɓa, ko kuma zan ce in general, za mu yi magana akan waɗanda ba su da suke da buƙatan wannan exercise ɗin. A taƙaice, duk wani aiki da zaka zauna ka yi shi a guri ɗaya ba tare da kana zirga-zirga ba, ba tare da jikinka zai fitar da wani zufa wanda ya zama toxic substance ne da jiki baya bukata ba, to baka da bukatan exercise. Amma a yayin da kake zama kana aiki guri ɗaya kuma kana fitar da zufa, ba wai baka fitar da zufa, ma'ana zufan da zai zama sanadiyan wannan aikin ko kuma motsa jikin da kai ne ta fita, to lallai kana da bukatan yin exercise. Exercise ya haɗa da motsa hannayenka, tafiya daga wani guri zuwa wani guri, jijjiga jini, gudu, skipping ga mace da sauransu.